Barkanmu da kasancewa a cikin wannan shirin namu na Garin da Soyayya Ta Gudu, kashi na 5. Gafara ba kunya ba ce. Faisal ya koma gida daga gidan su Hasiya, fuskarsa a rame, zuciyarsa a hargitse. Na rasa ta, kuma na sani ban cancance ta ba. A cikin wani dare ya rubuta saƙo ya tura wa Hasiya, yana cewa, Hasiya, zuciyata bata huta ba tun ranar da kika rufe ƙofa. Na yi laifi, na ci amanarki, kuma na yadda wanda ya yaudare ki, kuma ko da baki dawo ba, to ki sani na fahimci darajarki. Sai dai kuma gashi bayan kin tafi. Hasiya ta karanta saƙon, hawaye suka ciko a idanunta, amma kuma bata ce komai ba. Gari ya fara jin labari, mutanen gari sun fara cewa ai Rahila ce ta raba Faisal da Hasiya saboda ƙarya. Allah ya tona asirinta da bakinta, to yanzu ta zo ta aure shi mana, me take jira? Sai dai Faisal ya ƙi kallonta. Yanzu yana kallonta ne da tsanar gaskiya, ba ƙiyayya kawai ba. Rahila ta je gidan su Faisal cikin kuka. Rahila take cewa, Faisal, don Allah ka gafarce ni, ni fa ba da niyyar kisa ne ba. Wani lokaci zuciya tana sa mutum ya aikata mugunta. Faisal ya ce, gaskiya Rahila, kin kashe mana soyayya, kin girgiza rayuwar da bata shafe ki ba. Ki bar gidan nan kawai, ki bar ni da nadama, ki bar ni da nadamar da nake ciki. A gefen Asiya kuwa tana cikin shiru da tunanin mahaifinta ya ce mata, ke ma kin yi laifi guda ɗaya Asiya, kin rabu da soyayya saboda raɗa, kin bar zuciyarki ta ji ciwo, amma kin ƙi faɗar gaskiyarki. Asiya ta faɗa cikin raunin zuciya, na so ya gane gaskiya ta da kansa. Idan da sau ne na gaskiya, ai ba sai na kare kaina da ƙarfi ba. Mahaifinta ya ce, to yanzu ki yanke hukunci, ki zauna da zuciyarki guda, mai ki yafe masa, ku sake gina soyayyarku da ƙarfi. Washe gari Faisal ya zo gidansu Hasiya da mahaifinsa da liman da kuma wani bawan Allah. Ya durƙusa yana fuskantar mahaifinta. Mun zo roƙon gafara, mun zo neman dama ta biyu. Wallahi ba kallo nake nema ba, soyayya mai tsafta ce. Kuma ido ne a rufe, idan ta buɗe sai mutunci ya faɗi. Hasiya ta dube shi sannan ta ce, ka tabbatar za ka sake gina soyayya mai gaskiya ba daga raɗa ba? Faisal ya ce, wallahi zan fara daga kalma ta farko. Hasiya cikin murmushi da hawaye sannan ta ce, to mu fara daga inda zuciyarmu ta tsaya, ba daga inda aka katse su ba. Bayan wata guda an ɗaura aure na Faisal da Hasiya, sun zamo amarya da ango. Kuma mutanen gari suna cewa idan Allah yana tare da zuciyoyi, duk shaiɗan sai ya bar gurin, kuma gaskiya ita za ta yi nasara. Rahila kuwa ta yi hijira zuwa wani garin, rayuwarta ta sauya, domin duk wanda ya dasa ƙarya sai ya girbi nadama. Ƙarshen labarin namu kenan na yau. Ƙauna ba ta rayuwa da ƙarya, amma gaskiya ko da jinkiri ta yi za ta bayyana kuma za ta zauna har abada. To ƙarshen labarin kenan, mu kasance da ku a cikin wani sabon shirin na gaba. In wannan ne zuwan ku na farko, muna buƙatar like da subscription domin da a saka a sanar da ku. Sai an jima. In kuma kuna da wata tambaya ko kuma labari, za ku iya rubuta mana a comment.
Ku turo mana ko kuma layinmu na waya za ku iya kiran mu ko kuma ku turo saƙo. Sai mun ji daga gare ku. Sai an jima.